So most at times akwai wani lokaci kalaman da muke making wanda ba sa making sense ko kaɗan, ko ba haka ba ne? Krista yana nan, ko ba haka ba, a mazauninsa na Krista. Musulmi yana nan a mazauninsa na Musulmi, ko ba haka ba ne? Idan duka muka yi discrimination, muka nuna wani discrimination a cikin wannan abin gaba ɗaya, fa tafiya muke yi, kowa wannan ya ce, wannan ya ce, amma za mu sauka a guri ɗaya ne gaban Ubangiji, ko ba haka ba ne? Idan da Allah ya so mu tafi a tafi a rabe-rabe, kowa za ka samu gefen Kristan daban, gefen Muslim daban, amma menene sai choking ɗin mu a cikin guri ɗaya as Musulmai da Kristan. So so far so good. Abin da dai nake gani a takaice a nan gurin shine ya kamata a ce kowa ya dawo cikin hankalinsa, ya samu natsuwa, ya duba ya gani cancanta shine mafi alkhairi. Ideologin da mutum ne ya zo da shi abu ne wanda za mu zauna mu duba. Dama aka ce when condition is critical, transfer is necessary. Democracy is for everybody. Giving others chance to talk will make a great sense. The person you think wanda kake tunanin zai kawo canji ba lallai ne iya kawo wannan canjin ba. Mun gwada mun gani, mun yi kuka, mun yi tsalle, mun yi fentin fuskan mu, mun yi mai, mun yi mai, but at the tail end mu ne a losing part na wannan abun. So we are talking about competency. Gaskiyan gaskiya kenan.